Assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, waɗannan matasa da kuke gani, musamman waɗannan guda huɗu, suna ɗaya daga cikin waɗanda muka gabatar muku da su a cikin mutane 51 wanda muka kama wanda suke fashi wato a cikin garin Kano, musamman tsallaka gidajen mutane da makami, sannan kuma da tara hanyoyi a yi kwacen waya. Wanda wannan na farkon shine fari biyar da kuka ji abubuwan da ya faɗa. To yau dai gashi dama akwai wani bincike da muke tun shekarar ta gabata, ranar 12 ga watan 4 na shekarar 2020, akwai korafi da muka samu daga wani bawan Allah akan cewa 'yan fashi da makami wato sun tsallaka masa gida. Bayan sun tsallaka masa gida kuma sun sare shi a hannu, wanda hannun ma a lokacin ya kusa cirewa, wanda kuma bayan sun sare shi suka yi masa fashi da makami. Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, wanda tun wancan lokacin wato suke ta bibiyar wannan kes, wanda Allah ya taimake mu a cikin wannan nasarar kama mutane 51 muka kama wannan fari biyar na farkon nan, wanda kuma daga baya sauran 'yan fashi da makamin da suka tsallaka wannan bawan Allah gida, ga su wato mutane uku, biyu a ciki mun kamo su, sannan wannan ɗayan shi ma yana ɗaya daga cikin gang ɗinsa da ake fita fashin da shi. Haka zalika wannan na ƙarshe kuma yana ɗaya daga cikin wato wanda idan sun siyo kayan da wannan mai riga su biyu ake ba su suke siya, wanda shi na ƙarshen nan shi yake ɗaukar kayan wani sa'in a waɗanda yake siya ɗin, ya tattara wayoyin mutane wato ya fita da su daga ƙasar nan. To ga su dai ɗaya bayan ɗaya za ku ji daga bakin su. Wannan bawan Allah lokacin da aka kawo ƙorafin ga hotonsa mun ɗauka, wannan hoton hannunsa ne da suka shiga gidansa bayan sun yi fashin kuma suka sara shi a hannu. To a cikin ikon Allah da aka kai shi babban asibitin Murtala a nan cikin garin Kano, yanzu haka ya samu sauƙi, kusan zan ce ya warke ma. To gashi dai za ku ji komai, wanda ga hannun nasa a yanzu a cikin ikon Allah bayan watanni 18 ya samu sauƙi. Haka zalika akwai caka masa wuka da suka yi ma a kirjinsa, shi ma wato an masa aiki. To Allah mai iko yanzu gashi ya samu sauƙi. To gashi dai za ku ji daga wato bakinsa. Wannan rigar ita ce rigar da lokacin abin da ya faru ne, da inda wato suka caka wukar ta nan ne ta shiga har kirjinsa. To Allah da ya kiyaye bata shiga can ciki ba. Gashi dai za ku ji komai. To malam, a wannan unguwa abin ya faru?
A Jambulo ya Mada Link 9.
To me ya faru a wannan rana?
A wannan kusan ƙarfe 2 saura na dare kawai ina kwance a falo na, sai kawai na ji an buɗe ƙofa. Ina cewa waye, na kira sunan matata, kafin in ce wani abu kawai sai na ga an kawo min sara. So sai na kai hannuna, to shine ya kasance aka samu wannan fashewar hannun nawa.
Na'am, ina jin ka.
Daga baya kuma wani shi ma yo tsalle daga bayan shi wanda ya sare ni, ya soka mun wuka a gefen kirjina, shine wanda kuka gani a ƙirji. To bayan wannan sai suka sa shi ɗaya daga cikinsu ya ce in zauna a kujera, ya riƙe adda, aka ce an ba shi umarni in dai na motsa ya sare ni. Suka shiga gidana suka tattara komai, suka tashi matata da 'ya'yana. Ɗaya ma har cewa yake matata ta fito da gwal, in ba haka ba ya kashe ta, ya kashe banza. Haka dai suka samu ɗan kunnen gwal ɗaya da kuma wayoyi da kwamfutoci da kuma har da wata adda ma suka ɗauka, da kuma 135,000. To bayan wannan ne ma ina ta roƙansu da Allah su yi haƙuri, jini na yana abin nan. Bayan wannan sun ebi mukullai na ma, na motoci na da kuma na gida. To shi ɗaya daga ciki wanda ya saran shi ne ya lallaɓo gefe ya ce ka yi haƙuri, za mu wargan ma da mukullinka a cikin gida, in kun duba za ku samu bayan mun fita. To bayan da suka shiga, na ji sun shiga ɗakin ‘yata ma har wani yana kai mata duka. To raina ya ɓaci, sai na tashi, shi wanda yake tsare ni yake cewa ka dawo, na ce a'a, in dai na juya da na ga wannan ƙasƙancin a gidana gwanda ka sare ni. To da na je sai yake faɗa min in dai wani ya taɓa matata da ‘ya'yana zai kashe su.
Shi a cikinsu kenan?
Eh, a cikinsu. Shine suka dawo da ni, shine ya ci gaba da ɗaure mun hannu, matata ta kawo ɗan kwalinta ta ɗaure ya jiƙe.
Aka kawo rigar yaro na, shi ma ya jiƙe, sai ya ɗauko gyalen matata da yake babba ne ya ɗaure.
Shi a cikin nasu?
A cikinsu.
Waye a cikinsu?
Shi ne fari biyar.
O, shi ne fari biyar?
Eh, dalilin da ya samu ai na gane shi saboda maganar da muke yi.
To.
Dan farko sun shigo da fuskarsa a rufe.
Eh.
To wannan magana ta sa ya sauka abu.
To ya aka yi zo hannu?
To bayan da mutanen unguwa ne sai suka saki hotonsu cewa an kama su.
Suka zo hannu.
Mu duba duk wanda aka yi wa fashi ya duba ya je ya gabatar da korafin shi a nan Antidaba.
A ina aka kama su? To yanzu ya kake ji dai a taƙaice?
Aka kasu. Alhamdulillah, na yawa Allah godiya, wannan zalunci da aka yi mun Allah ya tabbatar da shi, kuma hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta yi duk iya ƙoƙarinta, kuma ina godiya, Allah ya saka musu da alheri.
To mu je da kanka ka nuna mana wannan fari biyar ɗin wanda ka gane muryarsa kuma ka gane shi. Mu je ka nuna mana shi ko?
Eh,
Sai mu ji daga bakinsa. To ina yake?
gashi nan.
Kai mun magana da ƙarfi. Ya sunanka?
Sunana Abdullahi Musa.
Na'am?
Abdullahi Musa.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 21.
A wane unguwa kake?
Unguwar Yamadawa.
To wane suna aka fi saninka da shi?
Fari biyar.
Ka gane wannan bawan Allah da ya nuna ka?
Ni ban gane shi ba.
Ka ji abubuwan da ya faɗa?
Na ji abubuwan da ya faɗa.
To, me za ka ce game da abin da ya ce an masa a gida?
Eh, ya ce an haura masa gida, an karɓar masa, an sare shi, an karɓar masa kaya. To, an karɓar masa gwalagwalansa, an karɓar masa gwal ɗinsa da kuɗi. Naira 20,000.
To, ku ne ko ba ku ba ne?
Ya ce mu ne.
Na?
Ya ce mu ne.
Ba ya ce ba kai ai kai inda kai aka je ka sani ku ne ko ba ku ba ne?
Ya ce mu ne.
Na?
Mu ne.
Ku ne. To, waye sare shi a hannu?
Awaisu ne.
Na?
Awaisu ne.
To, ba mu labarin da kuka je gidan ya kuka yi masa.
Da aka je gida, an tsallaka gidan ne, an je an karɓi, an kwasan masa kaya. Kayan TV da laduma da wayoyinsa.
To, ya aka yi da wayoyin?
Musa aka siya wasu.
Na?
Wayansa aka siya wasu.
Ina yake?
Can Musa.
To, a cikin ku a nan da waye da waye kuka je gidan da su?
Da can Umar ne.
Nuna mun shi. Nuna mun shi, je ka nuna mun shi, je ka nuna mun shi. To, ya sunanka? Da ƙarfi.
Umar Suleiman. Umar Suleiman.
Na?
Umar Suleiman.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Yamadawa.
To, ba mu labari a fashin da aka yi wannan bawan Allah aka sare shi aka yi ƙoƙarin ma kashe shi. Wani me wace rawa ka taka kai?
Ni ina ƙofar gida. Ban san ma ni me aka yi a cikin gidan ba, ina ƙofar gida a zaune.
To, da me da me aka kwaso a gidan?
Ni dai kawai na ga jaka.
To, fari biyar, wannan shi kuma ba mu labarin wannan shi ma me ya kawo shi wannan gashi abokinka da yake kusa da kai.
Abokina ne.
Ya kuke da shi shi kuma?
Abokina ne.
Na?
Abokina ne.
Da shi aka je gidan?
A'a.
To shi me ake aikata da shi?
Muna fita wani aikin tare da shi.
Na?
Muna fita wani aikin tare da shi.
Wane irin aiki?
Tsallaka gidan mutane.
Me sunanka?
Suleiman Mustapha.
Na?
Suleiman Mustapha.
Da ƙarfi mana.
Suleiman Mustapha.
Shekaru.
Shekaru na 22.
A ina kake da zama?
A nan na Yamadawa.
Me kake yi? Ba mu labari a taƙaice me kuke aikata?
Idan an san wani mutane suna bacci ma'aura mu ɗauki ko waya ko wani abu.
Allah kiyaye. Me sunanka?
Musa Sunusi.
Na?
Musa Sunusi.
Shekarunka nawa?
26.
A ina kake da zama?
Dorayi.
To kai wace rawa ka taka a wannan abu?
Wayoyi suke kawo min da ke siya.
Kake siya? Ka sai wayoyi sun kai guda nawa a wurinsu?
Guda tara ne gaba ɗaya.
Tara gaba ɗaya. Ya ake yi da su?
Ali ba shi Alifa yake ba sai Alifa ba wannan.
Wa yake bawa?
Garba.
Nuna mun shi. To. Me sunanka?
Sunana Garba.
Magana za ka yi min da ƙarfi.
Sunana Garba.
Garba.
Garba Muhammad.
Shekarunka nawa?
32.
A ina kake da zama?
A Maidile.
To, ga ka a hannun 'yan sanda, ba mu labari me ya haɗa ka da wannan fashi da makami.
Ne su Musa sun ban waya guda biyu ran nan na siya a hannunsu. To tunda na siya sai yanzu kwatsam sai na ji an ce wayoyin nan ga abin da ya faru da su gashi gashi ne ma na involving a ciki.
Ka sai wayan ko baka siya ba?
Na siya.
To kai a taƙaice irin waɗannan wayoyi ka sai guda nawa?
To a dai wajen su ne guda biyu na taɓa siya.
To daga bincike da muka yi wanda ka sani ko?
Haka.
Kuma mun gani mun binciko.
Haka.
Ina kake kaiwa wayoyin nan kake siyarwa?
Na haɗa wayoyi ina sayar da wasu a nan, wasu in tafi da su Nijar.
Ka yi shekara nawa kana siyarwa?
Na kai shekara 1.
To a taƙaice waɗanda aka kai Nijar ɗin nan aka siyar a can za su yi guda nawa?
Shi ne ce za su yi guda 100.
Guda 100. Wanda aka siyar a nan gida fa?
Su wannan wallahi ba zan iya tantance ba.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji ya faɗa, gaba ɗaya dai ga su a hannun 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, Ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu da waɗannan manya-manyan laifuka da suka aikata, wato kama daga yunkurin kisan kai, fashi da makami, ga su nan dai da yawa. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su. Sana al'umma da suke babu gudunmawa da haɗin kai muke kaiwa ga nasara, suke addu'a sannan suke taimaka mana bayanai, muna wato godiya sosai. Ba gudu ba ja da baya, za mu ci gaba da aiki insha Allahu, ba daga kafa. Duk wanda ya ce fa wai ba za a zauna lafiya ba, to ko shakka babu idan za a shekara ko nawa ne za mu ta bibiya duk laifin da mutum ya yi sai mun binciko shi kuma mu gurfanar da shi a gaban kotu. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga sharrin su.